الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To jiya mun yi shinhiɗa dangance da karatu da muka ce za mu yi dogo bisan ‘yan tatsine da ‘yan tatsine ko Kala Kato ko ƙur'aniyun. Jiya mun yi shimfiɗa, yau ne za a shiga darasin. Kamar yadda muka ce, darasin namu yana da suna, sunan shine ‘yan tatsine sun yi ma Alƙur'ani ƙarya. Bayyana ƙaryan ‘yan tatsine ga Alƙur'ani. Me nake nuhi? Sun ce Alƙur'ani ya haramta aiki da hadisai, ƙarya ne. Sun ce Alƙur'ani mai girma ya hana aiki da littafan fiƙihu, mun diba Alƙur'ani tun daga Fatiha har Nasi mun gani ƙarya ne. Sun ce Alƙur'ani mai girma ya hana aiki da maganganun malamai, manyan malamai da karanta littafansu daga da fannoni na ilimi, wato ba ka da ikon karanta kowane littafi sai Alƙur'ani. Mun karanta tun daga Suratul Fatiha har zuwa Suratul Nasi, mun gani ƙarya ne. Da haka sun yi ma Allah ƙarya, sun yi ma Alƙur'ani ƙarya. Da haka kamar yadda muka yi bayani, za mu yi dogon bayani dangance da Kala Kato, li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Domin mai hallaka ya hallaka akan hujja, wanda kuma zai tsira ya tsira akan hujja. Abinda muke nuhi a nan, ni ba na cikin waɗanda ‘yan Kala Kato za su yi yawo da hankalin shi ko su wahal da shi. Sannan kuma muna daga cikin waɗanda wannan aƙidan mun santa kuma za mu yi bayaninta. Na uku, wato ita aƙida ta Kala Kato, ita ce ba mu yarda ba cewa gaskiya ce. Ita aƙidai ta cewa karanta hadisi ko aiki da shi, ita aƙida tun karan kanta ba ta da gindin zama a cikin Alƙur'ani mai girma. Naka duka, wato saɓanin da muka karanto ni an Kala Kato da haɗin da suka kai na sun daina sallah, sun daina azumi da sauransu sarai. Asalin kuskuren yana daga asalin ita aƙidan ne, aƙidar ta cewa ba a aiki da hadisai, ba a aiki da tafsirai, ba a aiki da fiƙihu. Ita wannan aƙidar ita ce ƙarya, shine asalin kuskuren. Kenan addinin Musulunci kamar yadda musulmi ke yin shi, to haka nan shine daidai. A karanto ayoyin Alƙur'ani, a karanta hadisai, a karanta tafsirai, a karanta fiƙihu, to cikin shi ne addinin Musulunci yake, yanda musulunci suka, musulman duniya suke yin shi, to haka ne daidai. Cewa a aje tafsirai, a aje hadisai, wato mu fasarta, kowa ya fasarta Alƙur'ani da fahimtar shi, wato wai a cikin Alƙur'ani akwai ayoyin da suka haramta yin aiki da hadisai da tafsirai, sai dai kowa ya fasarta da ra'ayinsa. Shi wanga cewa akwai ayoyin cikin Alƙur'ani waɗanda suka haramta aiki da hadisai da tafsirai, ita wannan maganar ita ce ƙarya, ita ce jahilci da aka samo shi daga Namarwa Mai Tatsine. Shi ne bai san fasar Alƙur'ani ba, bai iya fasartawa ba, wato kamar yadda ya fasarta wasu ayoyi, ya ce sun haramta shan kuka da cin karot da hawan keke da sauransu. To kamar irin wannan fasarar ce ya yi ma Alƙur'ani mai girma, cewa wai ya gano wasu ayoyi cikin Alƙur'ani da suke haramta aiki da hadisai ko tafsirai da sauran ulum. Da haka nan, fafatawa da za mu yi da 'yan tatsine, za mu fara ne daga asalin aƙidar. Wato ba za mu fafata akan duk wata magana ba ta saɓaninmu da kuku 'yan tatsine.
Tukuna sai in aƙidar taku ta samu gindin zama, sai in mun samu e da gaske ne Alƙur'ani mai girma ya hana aiki da hadisai da tafsirai, to daga bakin nan ne to yanzu ya zama mu lalura, sai mu diba to idan za a yi aiki da Alƙur'ani shi kaɗai, to ya za a yi a yi aiki da shi a fahimce shi? To sa'an nan ne muke da damar tattaunawa bisan wani abu na daban, amma matuƙar ita aƙidar ta tatsi ne ba ta samu asuli ba cikin Alƙur'ani, ba ta samu gindin zama ba, babu ta. To da haka ba batun mu tattauna bisan wasu abubuwa ba ne waɗanda mummuna fahimtar ta tatsi ne ta kawo ba, magana ce ta a yi watsi da tatsinin gaba ɗaya. Kinan ko dai tatsine ta samu gindin zama, sa'an nan ne za mu tattauna bisan wasu abubuwan da tatsine ta zo da su, ko kuma ita tatsinen idan ba ta samu gindin zama ba, to za a yi watsi da ita ne, wato ‘yan tatsine su tuba, kar su yarda su mutu suna yin abin da ba Allah ne ce ba, ƙarya ce ake, jahilci ne, su dawo su yi musulunci irin na musulmai. To da haka nan wato za mu fara da hadisi, za mu wuce mu kai ga tafsirai bayan mun gama da hadisi. Muna nema ‘yan ƙalaƙato su kawo mana aya guda ɗaya tak a cikin Alƙur'ani mai girma da ta haramta karanta hadisai ko aiki da su. Bayan mun ƙare, sannan za mu kai ga tafsirai na Alƙur'ani da muke karantawa da littafan fiƙihu da sauran ire-irensu. Su ma za mu kai gare su ‘yan tatsine su kawo mana ayoyi ko aya guda ɗaya tak da ta haramta mu karanta tafsirai ko mu karanta fiƙihu da sauran ire-irensu. Da haka nan wato bari mu tunda da hadisi za mu fara, za mu ɗauko kalmomi na hadisi hadisi da suke cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Za mu ajiye su ga ‘yan tatsine a matsayin tambaya. Cikin duka kalmar hadisi hadisi guda 23 da ke cikin Alƙur'ani mai girma, su ware mana wani wace aya ce, wani kuma kalmar hadisi ne da ta zo a cikin wace aya, wadda a cikin aya Alƙur'ani ya ce kar a karanta hadisi ko kar a yi aiki da shi. Aya ta farko ta ce ta zo a cikin Suratun Nisa'i aya ta 85. Allah ke ce subhanahu wa ta'ala ke cewa wala yaktumuna Allah haditha, wala yaktumuna Allah haditha. Aya ta biyu wato ta zo har yau a cikin dai Suratun Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fama li ha'ula'il qaum la yakaduna yafqahuna haditha. Wato aya ta wato uku ta zo har yau dai har cikin Suratun Nisa. Alƙur'ani mai girma yake cewa man asdaqu min Allahi haditha, aya ta 87. Aya har yau ta huɗu ta Alƙur'an da ta ambata hadisi, Allah subhanahu ta'ala ke cewa wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati Allahi yukfar biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi. Suratul An'am aya ta 68. Wato kalmar hadisi na gaba da ya zo Alƙur'ani mai girma, wato magana ta biyar, Allah subhanahu ta'ala ke cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. Suratul An'am wato aya ta 61. Wuri na shidda inda Alƙur'ani ya zo da kalmar hadisi shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa aw lam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Suratul A'raf aya ta 185. Kalmar hadisi da ta sake zowa a cikin Alƙur'ani mai girma shine wato wuri na bakwai, Allah ke cewa abin nan ma kana hadithan yuftara, Suratu Yusuf aya ta 111. Aya wuri na huɗu inda kalmar hadisi ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma, Wato shine inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa, Suratul Kahfi aya ta 6. Wuri na 9 inda Alƙur'ani mai girma ya zo da kalmar hadisi, Allah subhanahu ta'ala yana cewa hal ataka hadithul ghashiya, Suratul Taha aya ta 9. Wuri na 10 Allah subhanahu ta'ala yana cewa wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi li yudilla an sabilillah, Suratul Luqman aya ta wato 6. Wato wuri na gaba Alƙur'ani in wuri na 11 inda Allah subhanahu wata'ala ya zo da kalman hadisi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ila inahu walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith. Shine wuri na 11 inda Alƙur'ani mai girma ambata hadisi. Aya ta gaba, kalma ta gaba inda wato Alƙur'ani mai girma ambata hadisi, wannan da muka karanto Suratul Ahzab ne aya ta 53. Wuri na 12 Allah subhanahu wa ta'ala na cewa Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabiha, Suratul Zumari wato aya ta 23. Wuri na 13 inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata kalmar hadisi shine inda Allah subhanahu ya ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun, Suratul Jasiya aya ta 6. Wuri na 14 inda Alƙur'ani mai girma wato ya ambata kalmar hadisi ya zo a cikin wannan Suratul Zariyat, hal ataka hadithu dayf Ibrahim al-mukramin, hal ataka hadithu dayfi, wato Suratul Zumar aya ta 24. Wato wuri na 15 Alƙur'ani mai girma yake cewa falyatu bi hadithin mislihi in kanu sadiqina, wato wannan Suratul Tur aya ta 34. Wuri na 13 inda Alƙur'ani mai girma ya ambata kalmar hadisi shine fa bi ayyi hadithin ba nan inda Alƙur'ani yake cewa afa bi hadhal hadith antum mudhinun, Suratul Waqi'a aya ta 81. Wuri na 18 Alƙur'ani mai girma yake cewa iz asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alim al-khabir. Wato shine wato wuri abin nan wuri na 18 wato a Suratul Tahrim. Wuri na 19 inda Alƙur'ani mai girma ya ƙara ambata kalmar hadisi, wato Alƙur'ani ya ce fadharni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, Suratul Haqqa aya ta 44. Wuri na 20 inda Alƙur'ani mai girma ya ambata wato hadisi shine inda Allah ke cewa fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, Suratul Mursalat aya ta 50. Wuri na 21 inda Alƙur'ani ambata kalmar hadisi shine hal ataka hadithu Musa, Suratul Nazi'at aya ta 15. Wuri na 23 kame da maka ce muku 23 ne, wato Suratul Ghashiya, Allah subhanahu wata'ala yana cewa hal ataka hadithul ghashiya, aya ta 1 Suratul Ghashiya. Ta yawa musulmi kun ji su wato wuri 23 inda Alƙur'ani mai girma ya ambata kalmar hadisi, hadisi, hadisi. To a cikin Alƙur'ani tun daga Suratul Fatiha har zuwa Suratul Nasi, waɗannan wurare guda 23 nan ne kaɗai Alƙur'ani ya zo da kalmar hadisi. To da haka mun taimaka ma 'yan Kala Kato ne wato don sauƙin bincike kada su ɓata lokaci. Cikin waɗannan hadisi hadisi da Alƙur'ani mai girma ya ambata tun daga Suratul Fatiha har zuwa Suratul Nasi wuri 23.
To wane kalman hadisi ne wanda Alƙur'ani ya yi amfani da shi wurin haramta mana karanta hadisi ko kuma aiki da hadisi? Cikin wannan hadisi, hadisi da Alƙur'ani mai girma ambata har wuri 23. To muna kira ga 'yan ƙalaƙato ko 'yan tatsine su hidda mana daga cikinsu waɗanne ne suke nihin Allah ya yi amfani da wannan wurin ne ya haramta mana hadisi, wace aya ce daga cikin waɗannan ayoyi guda 23 da suka zo da kalmomin hadisi, hadisi, wato wace aya ce ko waɗanne ayoyi ne suka haramta mana wato karanta hadisi ko aiki da hadisi daga cikin dukkanin kalmomin nan da Alƙur'ani mai girma ya zo da su ya ambata hadisi, hadisi har zuwa har wuri 23. Da haka mu dai da muka diba ba mu gani ba. Duka waɗannan wato abin nan ne kalmomin hadisi daga cikin Alƙur'ani, babu wuri ɗaya guda ɗaya tak da Allah ya ambata hadisi ya ce ya haramta musulmi wato su yi aiki da shi. Babu wani suna na hadisi cikin Alƙur'ani da aka ambata shi domin haramta mana aiki da hadisi. Amma mu ɗalibai ne, ku ‘yan tatsi ne ko ‘yan ƙalaƙato ko ‘yan ƙur'aniyun, ku ne tana yiwuwa kuka hi mu sani, to ku ɗauki hannuwanmu ku dodana ku aza mu ga aya da inda ta haramta a yi aiki da hadisi. Da haka nan wato sai mun samu inda Alƙur'ani ya haramta a karanta hadisi ko a yi aiki da hadisi kaɗai za mu yarda da wannan aƙidar taku daidai take ko gaskiya ce. To sai bayan, domin mu yanzu a wurinmu mun gano duk matsalolin da aka samu bisan aƙidunku sun samo asuli ne daga ita aƙidai. Ita aƙidar ce ta cewa hadisi ba a karanta shi, haramun ne ko ba aiki da shi, ko kuma hadisai ƙarya ne. To ita wannan aƙida ita ce ƙarya, shine asalin matsala. Kun zo, wato kun zo da ƙirin ƙarya cikin musulunci, shi ya sanya wato da jahilci, shi ya sanya musulunci ya gagare ku. Ba a yin musulunci sai da hadisai, ba a yin musulunci, ba a iya sanin Alƙur'ani ko a iya aiki da Alƙur'ani sai an gama da yin aiki da hadisai, sai an gama da yin aiki da tafsirai. To ku da kuka ce ba a yi haramun ne, mu kun muka ce ƙarya ne. Da haka da kuka ce ba a yi, shi ya sa musulunci ya gagare ku yi, don ba a iya yin musulunci sai da hadisai da tafsirai da sauran littafai na musulunci. To duk wanda ya aje su ya ce zai fasarta Alƙur'ani da molon kansa da ra'ayinsa, ƙarya yake, ba zai iya aiki da Alƙur'anin ba, ba zai iya sanin Alƙur'anin ba, ba zai iya yin musulunci ba. Ba a iya musulunci sai an bi karantarwar malamin musuluncin, shine annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abin da muke nuhi kenan yanzu a yau, ni ba zan fasarta aya ko guda ba. Za mu aika wannan karatun da muka yi cikin YouTube da Facebook, kuma ga lamba za mu baku. Akwai lamba ta 9402 32 34, 9402 32 34. To duka ɗan Kala Kato da bai yarda ba da muka ce ƙarya ne Maitatsine yake yi, babu aya ko guda da ta haramta karanta hadisai ko aiki da hadisai. To ya rubuto mana ga wannan lambar ya ba mu hujjoji ko ya ba mu ayoyi da suka haramta, ko kuma ya yi kiran mu ga wannan lambai. Ga kuma wata ƙarin lamba, Ko mutum ya yi rubuto ko ya yo voice, ka yo vocal ga lamba mai 9698, wato 7614, 9698, wato 7614. To sai mutum ya yo mana vocal ga wannan lambai, ya kawo mana dalilan shi da hujjojin shi na cewa ga aya ta Alƙur'ani da ta haramta aiki da hadisai ko karanta hadisai. Yanzu bisan hadisi kaɗai muke magana tukuna, kar mutum ya zo mana da zancen tafsirai ko bisan ko fiƙihu da sauransu. Shi yasa muka karanto ayoyi masu magana akan hadisi hadisi. To da su za mu fara, sai wato mun tabbatar muku tukuna a cikin Alƙur'ani babu inda Allah ya haramta aiki da hadisi, sai ma wuraren da ya ce a yi aiki da hadisi. To bayan mun darkake Tatsine da Kala Ƙato babu ta ba ta da hujja. To tun daga nan sai ‘yan Kala Ƙato, in dai dan Allah suke yi, idan don neman yarda Allah suke, don su tsira suke yi, suna da imani da gaske ne, sun yarda Alƙur'ani. To daga nan sai su bar wannan aƙida ta ɓata ta jahilci, su dawo tare da sauran musulmi su yi addinin musulunci. Da haka wato muna ƙalubalantar dukkanin 'yan ƙalaƙato, 'yan tatsinin duniya gaba ɗaya kaf, cewa wato babu aya guda ɗaya tak cikin Alƙur'ani da ta hana ko ta haramta aiki da hadisi ko ta hana karanta hadisi. Ƙarya ne, jahilci ne, wanda uwarsa ta haihe shi ya kai ɗa ya isa. To muna kira gare shi ya zo ya ba mu aya guda ɗaya ko ayoyi wato waɗanda suka haramta aiki da hadisi ko karanta hadisi cikin Alƙur'ani. To idan babu, to ba buƙatar tattauna matsalolin da Ƙala Ƙato ta kawo, ba buƙatar tattauna bambanci tsakanin mu da 'yan Kala Ƙato. Yanzu Kala Ƙato ta rushe, sai ta dawo, 'yan Kala Ƙato su dawo su yi addinin musulunci tare da musulmai, domin sun ce Alƙur'ani suke bi. To ba su da ikon haramta abin da Alƙur'ani bai haramta ba. Sai to tun da Alƙur'ani bai haramta aiki da hadisi ba, kar sai su daina yi ma Allah ƙarya, su ajiye su dawo su yi aiki da hadisai, domin Allah bai haramta ba, ashe dama Mai Tatsine ne jahili ya haramta. A nan za mu taƙaita, yan masu albarka, wato mu ƙalubalanci ɗan tatsine idan ba su kawo hujjoji ba. To mu za mu sake dawowa mu fasarta waɗannan ayoyin gaba ɗaya har wurin nan 23, kuma mu ware waɗanda muka san ‘yan tatsine na fasartawa kan kuskure da jahilci, mu yi musu fasara ta gaskiya kowa ya gane. Wato wannan kenan ba ƙaramin karatu ba ne za a yi, dogon karatu ne, kada wani tsammani wani ɗan abu ne ɗan kaɗan. Wato ba za ɗan ƙaramin karatu ba zai isa ba a gane tatsine ƙarya ne. Sai an yi karatu dogo, sai mun karanta ayoyi, sai mun shiga Alƙur'ani. Da mu da ku ‘yan tatsine ba wanda zai karanto hadisi ko guda. Wato mun ajiye hadisai sai sun zama halal a karanta yaƙin makaranto su har mu har ku. Kamar yadda kuma ba za ku tabbat ba za ku Kala Ƙato an ajiye ta ita ma ƙauye, sai in Alƙur'ani ya tabbatar da ita yaƙin nan ta samu a jawo ta a tattauna kanta. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu gaskiya ya ba mu ikon binta.